Ɗaruruwan tsoffin sojojin sun ce manufar zanga-zangar ita ce yin kira ga gwamnati ta biya su ƙarin kashi 53 cikin 100 na kuɗaɗen fenshon. Sun ce tun shekara ta 2010 shugaban Najeriya Goodluck Jonathan ya amince a biya su waɗannan kuɗaɗe. Tsoffin sojojin sun ce rashin biyan su waɗannan kuɗaɗe ya ƙara jefa su cikin matsin rayuwa.
An yi ƙarin pension 53% tun 2010 aka yi wannan ƙarin, gwamnati ta ki ta biya mu wannan kuɗin. Sadda muka yi zanga-zanga 2013 July 10, kafin suka fara biya mu 33% a August 2013. Har yanzu arrears din an ki a biya mu. Shi yasa mun fito, muna son gwamnati ta duba mu da idon rahama ta biya mu kuɗin mu.
Wannan dai shine karo na uku cikin watanni 3 da sojojin ke fitowa irin wannan zanga-zanga. Amma a lokacin da suka yi irin wannan zanga-zanga a cikin watan Agusta, sun ce jami'an gwamnati sun yi musu alkawarin yin zama da su bayan kwanaki 2, amma suka ce har yanzu ba a waiwaye su ba. Na yi ƙoƙarin tuntuɓar jami'an hukumar biyan fansho na soja, amma ban yi nasarar samun su ba.